Yaro har in ya kai wayan da zai iya cire hannun shi kifa ma maman shi mari, kuma ita ta yi dariya, ba daidai ba ne, ta ɓata tarbiyya. Har ya sanya kife ta da mari, to ita ma ko ta kife shi da mari ya ji, ko ya cije ta yi dariya, yana cizon ta ta gaura mai mari. Domin ɗan adam mugu ne, sai aka ce saboda ka gane mugu ne shi, wanda ya fi kyautata mai fiye da kowa shi ke fara ma mugunta. Saboda haka maman shi ta ɗauki inda ta fi so. Ku kalli mace fa, ko shigowa cikin gida aka yi bata sa ce sauri ta haka, ba ta so a gama wannan. Ko a gida ko wanka ko me za ta yi, ba ta fitowa daga zane ta ɗaura shi yanan ta saki nan waje, sai ta ɗau zanen nan ta ɗaura iya nan ta rufe daidai wajen maman nan dai ba ta so su fito. Amma yanzu ga wani butu, wani abun nan, wani tsumma, sai ta ɗauko abun nan ta samu ya baki, sadda bai da amfani. Jariri ina amfanin shi? Ba sai ya tashi ba ne ya fara zama wani abu, sadda yake ɗan ƙaramin nan bai san inda yake ba ma. Amma da yayi kuka ta ɗauko wannan wurin ta bashi. In ya fara wayo sai ya riƙa damƙa, sai ka ce nashi, da kanshi zai damƙa ya cusa cikin baki. Ina zaune wani wurin ji kaman kife shi da kai tare da kai muka samo ta ne aji yaro. A'a, amma zai mamula kawai kana Allah wani wallahi ba na son wannan abu. Wani lokaci kuna zaune da shi kawai sai ga ya tashi, tana kwanci kawai sai tashi ya hauta ya haye. Ka ce ko yanzu ya za a yi ka bari wani ya ma haka gaban ka kana kallo, kawai tashi ya haye ya je inda ya ga dama ta nan zai hawo. Wani ya hau ta ka, wani ya hau ta kafa, wani ya je ya hau daidai ya zaman shi ya ta tsalle, kana zanne kana ikon Allah. Yanzu kai wannan in ba naman wani kaga kawai ka tashi kaman ka tashi ka make shi. Ah, ana tana bacci fa sai tashi ya kama ya daduma kawai kaga ya sa a baki. Ya